A cikin labaran Matashiya TV za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da manyan hafsin tsaron ƙasar. An yi kira da a fara bincikar tsohon gwamnan Ganduje akan faifan bidiyon da ake zargin an gan shi yana karɓar dala. Za a dinga sayar da man fetur a ƙasa Najeriya akan farashi daga 500 zuwa 600. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara wa jami'anta girma su 31,468 a ƙasar. Kanin labaran wakalla yanzu zan karanto cikakkunsu, ni Yahaya Bala Fage. A yau muna Alhamis 12 ga watan Zulƙida shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuni shekara ta 2023 ga labarai. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana farko da hafsoshin ƙasar akan matsalar tsaro a Najeriya. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar da dukkanin hafsoshin tsaron Najeriya a karan farko. Waɗanda aka shiga ganawar da su sun haɗa da babban hafsan tsaron ƙasar Najeriya General Lucky Irabor, sai shugaban hafsan sojan ƙasa General Faruku Yahaya, da na ruwa Awwal Gambo, da kuma na sojan sama Air Marshal Isiyaku Ama'u, da na 'yan sanda kuma shugaban 'yan sanda wato Inspector Usman Alkali Baba. Sannan kuma shugaban 'yan sandan farin kaya shi ma an shiga ganawar da shi na DSS kenan wato Yusuf Bichi, da shugaban hukumar leƙen asiri Ahmad Rufa'i Abubakar. Shugaban ya haɗa taron har da shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasan ta'annati wato EFCC Abdulrashid Bawa a fadarsa da ke a Sorak, babban birnin tarayyar Abuja. Sai dai babu tsayayyar magana akan abin da aka tattauna a taron shugaban ƙasar da ya yi a jiya Laraba. Amma dai ana ganin hakan bai wuce batun tabbatar da tsaro a ƙasar Najeriya da ke fama da matsalar tsawon shekaru da dama ba. Majalisar Dattijan Najeriya ta bayyana cewa za a fara gudanar da bincike akan wasu kuɗaɗe da aka kashe don gyara matatun tace man fetur a ƙasa Najeriya. Kamar yadda majalisar ta bayyana, ta ce dole a yi bincike akan waɗannan kuɗaɗe da aka hallaka kimanin dala biliyan 10 cikin shekaru 10 ana gyaran matatar. Sannan ta ce bayan kashe waɗannan kuɗin, matatun guda huɗu ba sa yin aiki a kaso 30 cikin 100. Faɗin hakan ya biyo bayan furcin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cire tallafin man fetur da ya yi a ranar Litinin 29 ga watan 5. Sannan ake zargin samun sannan ake ci gaba da samun cunkoso a gidajen mai. An bayyana cewa ƙasa Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a faɗin ƙasashen Afirka, ƙasa wacce take da mafi yawan man fetur a ƙasa duk cikin ƙasashen na Afirka, inda kuma take siyar da ɗanyen manta a kasuwar duniya sannan ta siyo tacacce mai tsada. Amma dai a watan gobe ne ake sa ran babbar matatar mai ta Dangote za ta fara aikin tace man. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya tabbatar da ƙarin farashin man fetur a Najeriya. Kamfanin man fetur na Najeriya ya tabbatar da cewa ya ƙara kuɗin litar mai a ƙasar a wata sanarwa da kamfanin ya fitar a shafinsa na Twitter. Sai dai NNPC ya roƙi afuwa akan wahalhalun da hakan zai haifarwa 'yan Najeriya, ya ce ya yi ƙarin kuɗin ne domin yin daidai da halin da ake ciki. Hakan dai na zuwa ne bayan rantsar da sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya yi jawabi akan cewa gwamnati ta janye tallafin na man fetur. Haka zalika tun bayan furcin na shugaban ƙasa ta aka fara ganin dogayen layuka a gidajen mai, yayin da kowanne gidan mai ke sai da nashi farashin daban-daban. A zantawar da BBC ta yi da shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na Najeriya, ya tabbatarwa da ƙarin farashin da kuma zai kama daga naira 500 zuwa 600 mafi yawan farashi a ƙasar. Masu kallon wannan tasha, labarai kuke kallo kai tsaye daga nan ɗakin yada labarai na Matashiya TV kan titin France Road kusa da Galadima. Za a iya ci gaba da bibiyar mu a adireshin mu na yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, sai Instagram Mujallar Matashiya, sai Twitter @matashiya. Da mai neman ƙarin bayani, tambaya ko neman sani akan wani abu da yake shige muku duhu ko ta bayyana mana wani labari da ke faruwa a kusa da ku, sai ya tuntuɓe mu a lambar tarho kamar haka: 08096399266. Bari mu karɓi saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To an gaida masu dakon saƙo. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta buƙaci hukumar da ke daƙile masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC da ta fara bincike akan faifan bidiyon da ake zargin an ga tsohon gwamnan jihar Kano yana karɓar cin hanci. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata takarda da ta raba manema labarai a jiya Laraba. Ƙungiyar ƙarƙashin shugaban ta Comrade Umar Ibrahim Umar sun buƙaci bincike tare da gano sahihin bayani dangane da zargin. Ta ce tun a wancan lokaci shekara ta 2018 ne aka dakatar da majalisar dokokin jihar Kano daga binciken Ganduje akan karɓar kuɗin kayan bayan umarnin kotu. Sai dai ƙungiyar ta ce yanzu Ganduje ya cire wannan riga, don haka za a bincike shi. Ta ci gaba da cewa kiran har da hukumar ICPC mai hana rashawa su haɗu guri guda da EFCC su tabbatar sun yi bincike akan Ganduje. Ta ce bincike akan Ganduje shine zai sa duk wanda yake da mugun abu ya sha jinin jikinsa kuma ya daina karɓar rashawa. A shekara ta 2018 ne jaridar Daily Nigerian ta saki wani faifan bidiyo da aka ga tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar kuɗaɗe yana jefawa a ajihu, abin da ya sanya al'umma cikin tsammani hakan ta tabbata ko kuma bata tabbata ba. Sai dai majalisar dokokin jihar Kano ta fara bincike akan faifan bidiyon, sai dai kotu ta dakatar da ita saboda akwai rigar kariya a jikin Ganduje. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta bayyana cewa mutane takwas ne suka rasu bayan wani hatsari da ya auku a jihar Bauchi. Kamar yadda hukumar ta kiyaye haɗura ta bayyana, ta ce hatsarin ya faru ne akan babbar hanyar Darazo zuwa Bauchi a jiya Laraba 31 ga watan Mayu. Ta ce hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 1:43 na rana, inda bayan haɗuwar motar Hilux da kuma wata motar ɗaukar fasinja wato Golf. Wannan hatsarin ya ritsa da mutane 14, mata bakwai, maza bakwai, inda mata huɗu suka rasu, inda maza huɗu su ma suka rasu, ciki har da ƙananan yara. Sannan akwai waɗanda suka samu raunuka a jiki. Sai dai kamar yadda hukumar ta kiyaye haɗura ta bayyana, ta ce ta miƙa sauran masu rauni zuwa asibitin Darazo. A koda yaushe hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa tana bayyana cewa direbobi su guji gudun wuce sa'a kima duba da yadda yanayin damuna ake ciki a yanzu haka. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara wa jami'anta girma su 31,465 a faɗin ƙasa Najeriya. Wanda ya bayyana haka ga 'yan jaridu mai magana da yawun hukumar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi a yau Alhamis.
A babban birnin tarayyar Abuja. Ya ce babban sufeto na ƙasa Usman Alkali Baba ya yi amince da ƙarin girman. Usman ya yi ƙarin girman ne a sakamakon irin jajircewarsu a wurin aiki da kuma cancanta da suka yi a gurbin. Matakan da aka ƙara wa girma sun haɗa da matakin sajan zuwa sufeta da kuma constable zuwa sajan. Sufeto Usman Alkali Baba ya ce yana mai tsammani za su yi aiki fiye da wanda suka yi a baya. Da ƙarshe ya ce yana mai taya waɗanda aka ƙara wa girman murna kuma su kasance tsintsiya wajen gudanar da aiki tukuru. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta tabbatar da kama wata mata mai shekaru 39 bisa zargin laifin sayar da jarirai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Polycarp Emeka shine ya bayyana haka ga 'yan jaridu. Ya ce sun samu nasarar kama matar a gidanta bayan ta tara mata sun haihu kuma suna haihuwa kuma tana sayar da jariran, wanda hakan sabawa doka ne. Sannan sun kuɓutar da mata akalla shida daga gidan wadda ake zargin, wadda kuma ta amsa laifinta. Wannan matsalar dai ta siyar da yara yanzu ba yanzu aka fara ba a ƙasa Najeriya, musamman ma a kudanci inda ake yawan samun matsalar, duk da hukumomi na iya bakin ƙoƙarinsu. A wasu lokutan ma akan ɗibi yara ƙanana sai a sayar da su zuwa wasu ƙasashe waje waɗanda ake canza musu addinin iyayensu ko kuma a kai su wani gari, wanda kuma doka ta hana haka. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana ta Alhamis, amma kafin rufe ni Yahaya Bala Fage zan ƙara karanto muku maimancin mahimman kanin su da kuka saurara tun daga fari. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar. An yi kira da bincikar tsohon gwamnan Ganduje akan faifan bidiyo da aka gan shi yana karɓar dala. Ƙasa za a dinga siyar da man fetur a ƙasar Najeriya akan farashi daga 500 zuwa 600. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙarawa jami'anta girma su 31,600,468. Duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki na Matashiya TV, Zainab Yahaya, Shu'aibu Aliyu, sai Abubakar Murtala Ibrahim shi ya tace labaran, Yahaya Balafage, Hajara Abdullahi nake cewa assalamu alaikum.